Da halin ko oho da ya yi da wannan matsayi bisa wannan kujera a cikin wannan lokaci ya sa muka ga cewa ana ɓata ma goben matasa suna. Ana ganin cewa yanzu ma matashi ne kuma gashi ba abin da ya yi. So shi yasa muka ga bari mu yi maza mu je mu nuna cewa muna iyawa, kuma shi kai ne ya wakilta, ba mu ya wakilta ba. Matashi ne wanda ya samu dama kuma bai san girman damar ba, kuma ya yi wasa da ita. Wanda ni ina ganin cewa idan mun samu irin wannan damar, za mu yi abin da ya yi haka nan.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa masu matsayi, manya-manyan baƙi, musamman daga ɓangaren babbar campaign secretariat ta yaƙin neman kujerar Gusau ta ɗai, sauran jami'anmu a ƙarƙashin ƙungiyarmu da muke fafutuka da rajin ganin cewa mun ba da tamu gudunmawa wajen ci gaban al'umma da kuma taimaka mana wajen yaƙin neman wannan kujera, Maina Community Service Initiative, sauran manyan baƙi da manema labarai, ina muku barka da warhaka da gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Umar Mahmud Umar, kuma haifaffen ɗan jihar Zamfara, a ɗan gwagwarmaya mai raji tare da fafutukar ganin cewa matasa sun samu ci gaba a jihar Zamfara, musamman a ɓangaren siyasa yanzu da ake damawa da mu kuma muke ƙoƙarin mu samu karɓuwa. A daidai wannan rana, a wannan lokaci da muke ganawa da manema labarai, lokaci ne da nike ƙara jaddada aniyata ta neman wannan kujera ga Allah Subhanahu wa Ta'ala tare da neman goyon bayan al'umma. Kamar yadda na yi bayani ɗazu a harshen Turanci, na yi karatun firamare da secondary duka a nan ƙaramar hukumar mulkin Gusau, kuma na samu digiri na farko daga jami'ar tarayya da ke nan babban birnin jihar Gusau, a jihar Zamfara. Sannan na yi bautar ƙasa a jihar Kebbi, Yauri Local Government, kuma bayan nan na ci gaba da aiki da ƙungiyoyin farar hula wajen ganin cewa jihar mu, al'ummar jihar Zamfara sun samu ci gaba ta fuskar ilimi, tsaro, tattalin arziki da ma abin da ya gota haka. Wannan taron manema labarai taro ne wanda muke yin shi mai fuskoki daban-daban. Fuska ta farko, domin mu ƙara jaddada aniyarmu. Ta biyu, domin mu gaya ma al'umma, musamman duniya gabaki ɗaya, irin ƙoƙarin da mai girma Gwamna Dauda Lawal ya yi wajen tafiya da matasa da kuma ci gaban ita wannan jiha tamu a ƙasa da shekara 3. Ya yi mun gani a ɓangaren gine-gine, ya yi mun gani a ɓangaren ilimi, a ɓangaren kiwon lafiya, haka zalika a ɓangaren tsaro. Ya yi dukkan ƙoƙarin da ake buƙatar shugaba ya yi. Sa'annan mun ga yadda ake tafiya da matasa a ɓangarora daban-daban, tun daga kwamishinoni har izuwa masu muƙamai na musamman. Kamar yadda muke iya tunawa, muna da Honorable Abdulmalik Gajam, wanda ke kula da Ministry for Budget da kuma yanzu yake kula da ita babban ma'aikatar ilimi, fasaha da kimiyya da muke da ita. Muna da takwarorin shi, kama daga babban personal assistant na gwamna, Honorable Imran Ahmad, matashi ne, Honorable Suleiman Bala Idris matashi ne, Honorable Abdul Anka, Deputy Chief of Staff na Government House, matashi ne, da ɗaiɗaikun wanda za mu ci gaba da zayyanowa irin Habib Gajam wanda ke kula da Zidda da sauran ire-irensu irin su Muzam. In ka duba duka matasa ne. So muna jinjina ma gwamna, muna yaba mishi, kuma muna ƙara kyautata mishi zato cewa wannan zaɓe da ke tunkaro mu na shekara 2027 za a yi ma matasa adalci, kuma za a ba matasa dama domin a dama da su ta fuskar kujeru wayanda ake zaɓar 'yan takarkari. So a taƙaice, wannan shine abin da wannan zama namu Ya ƙunsa. Daɗin wannan tambaya da kai, shi mai girma sanata mai wakiltar Zamfara ta Tsakiya, ka yi tambaya ko ba mu gamsu da hidimar da ya yi ba. Alhamdulillah, muna jinjina mishi da irin ƙoƙarin da ya yi da irin wakilcin da ya yi a daidai irin dama da ya samu. Amma muna ganin cewa a daidai wannan lokaci Hajiya Dr. Lubna Muhammad Baba Gusau ita tana da wannan capacity, tana da wannan kazar-kazar ɗin da himma da huɓɓasa da za ta iya yi wanda ya huce yadda muke yanzu. Ba mu ce bai yi ƙoƙari ba, ya yi daidai irin nashi, amma ita ce tafi dacewa da ta amsa daga inda ya tsaya domin al'umma su ƙara samun shaƙar 'yancin iskar dimokuraɗiyya tare da samun kusanci ga ɗanɗanon romon dimokuraɗiyya. Sa'annan tana da wannan capacity da ake da shakku akan cewa shin za ta iya mamaye duka wayannan local government guda huɗu. To dama tana yi, ta yi a Gusau, ta yi a Bungudu, tana da jama'a a Tsafe, tana da jama'a a Maru, ta yi ba muƙami, ta yi ba wani tallafi daga ko'ina. Don haka yanzu idan ta samu wannan damar, muna ganin cewa insha Allahu sai dai mu yi mata fata alheri. Allah kaɗai ya san irin alkhairan da za su zo ma a Zamfara ta Central. Issue na female candidature da kai a magana a kai, tabbas ba taɓa samun wata 'yar takara ba ko a matakin majalisar jiha, amma babu wani sharaɗi da ya ce sai an bi wani mizani ko wani mataki kamin wani ko wata ya samu wata kujera. Kamar yadda za mu iya gani, Mai Palace tashin farko ya zama ɗan majalisar tarayya, bai fara da kansila ba, bai yi majalisar jiha ba, tashin farko ya tai tarayya. Shi namiji ne, ita ma 'yar ƙasa ce kuma 'yar Najeriya ce, kuma kundin ƙasa ya ba ta dama za ta iya. Muna ganin irin mun yi endorsing female candidate a Zamfara. Mun gani a irin su Adamawa, Taraba, muna ganin su Aisha, su Binani a Bauchi. We believe she is equal to the task. Political permutation ne, only God knows what will be the outcome. So wannan shi ne. Saman kujerar matashi ne, amma matashi ne wanda ya samu dama kuma bai san girman damar ba, kuma ya yi wasa da ita. Wanda ni ina ganin cewa idan mun samu irin wannan damar, za mu yi abin da ya yi haka nan. Wannan shine dai a takaicen amsar da zan bayar ba tare da mun yi cin mutunci ko wani abu mai kama da haka nan ba.
Sunana Isa Kudu daga A lokacin da ka ce ka fito kana neman wannan kujera, a lokacin akwai APC, akwai PDP.
Na'am.
A yanzu jihar Zamfara kusan har mai girma gwamna an haɗe abu ɗaya. Kana ganin cewa mafi yawan mutane da fito akwai matasa, akwai waɗancan APC da suka fito, kusan su da yawa. Gashi kuma kai kun haɗe. Kuma yanzu an zamo abu ɗaya. Wani irin tabbaci za ka ba mutane akan irin jagoranci da za ka gabatar kan Allah ya baka nasara?
Ok, to alhamdulillah. Na farko, ita wannan kujera ta Gusau ta ɗaya, zaɓen 2027 da ke tunkaro mu, kaf Northwest ba kujerar da ake nema irinta. Babu kujerar da take da manema sama da mutum 10 irinta. Kuma matashi shine ya samu dama yake samanta yanzu, wanda halin ko oho da ya yi da wannan matsayi bisa wannan kujera a cikin wannan lokaci ya sa muka ga cewa ana ɓata ma goben matasa suna. Ana ganin cewa yanzu ma matashi ne kuma gashi ba abin da ya yi. So shi yasa muka ga bari mu yi maza mu je mu nuna cewa muna iyawa, kuma shi kai ne ya wakilta ba mu ya wakilta ba. Ban sani ko kana biye da ni ba. So muna ganin cewa za mu iya yin abin da ya gota halin da ake ciki. Za mu fidda mutane daga halin da suke ciki. Kada mu manta, kujerar tana da aiki guda biyu zuwa uku. Na farko, samar da dokoki, tabbatar da dokoki, inganta dokoki da sa ido akan kasafin kuɗi. Na uku ƙila shine samar da wasu shiraruwa wanda zai sa mutane su kai ga ɗanɗano na romon dimokuraɗiyya. Shi sai in ta yi daɗi ne, amma major activities na wannan kujera su ne wayannan guda biyu. So tabbacin da nake ba mutane shine cewa insha Allahu shakka babu a ba mu da matsayin Mun samar da shiraruwa, a ba mu da matsayin mun samar da kuɗaɗe, mun samar da ƙungiyoyin farar hula. Don haka mu ci gaba ne za mu daga ayyukan da muka yi. Ko shekara 2 ba a yi ba, ina godiya ga His Excellency Gwamna Dauda Lawal Dare, ya ba mu dama mun kawo partners masu project na 1 million US dollars, kuma mun fara project ɗin nan tun last year. Kuma alhamdulillah, courtesy of wannan gwagwarmaya da muka yi, ni ne state coordinator na wannan project ɗin, kuma na san irin ƙoƙarin da ake yi a ɓangaren samar da zaman lafiya da taimaka ma wanda a matsalar tsaro ta taɓa. So kana ganin cewa ina ga mun samu kujerar ɗan majalisa. Akwai matasa da muka yi empowering, muka yi building capacity ɗinsu. Akwai rukunin 'yan gudun hijira da muka samu musu jari, muka samu musu da ayyukan yi. The record is there. Akwai abubuwa da muka yi da yawa wanda alamomi ne da yake ba da tabbacin cewa idan mun samu kujerar Gusau ta ɗaya, insha Allahu al'umma za su shaida cewa lallai matasa sun tasa kuma za su iya gwargwadon halin da suka samu kansu. Assalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.